Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, za mu iya cewa cece kuce ta ƙare. Cece kuce ta ƙare. A yayin da ake ta dambaruwa a social media da kafafen yaɗa labarai game da maganar Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya. Insha Allah a wannan lokaci za mu kawo muku yacca babban malamin addinin Musulunci nan, wato a Sheikh Munir Adam Koza, ya fito ya warware zare da abawa game da wannan cece-kuce da ake yi a kan Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya. Sheikh Munir Adam Koza ya warware zare da abawa sosai. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayanin da Sheikh Munir Adam Koza ya yi a kan Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya insha Allah. Ai sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum Maulana. Wani bawan Allah ne ya rubuta tambaya kamar haka. Ya ce ina da tambaya, ni na yi ijtihadi na da daɗewa. Na kasance ina karanta Salatul Fati ta ƙarshe, ta ƙarshen a kowace ƙarshen tahiya nake karanta Salatul Fati, ina so a min ƙarin bayani.
To, na san yana nufin Salatul Fatihi a tahiyar ƙarshe madadin as-salatul Ibrahimiyya da ake yi ko?
Na'am.
To, mutum ya kammala sallah da fari ma mu ji da kyau. Mutum ya yi sallah ya tahiyar ƙarshe, bai yi salatin annabi ba sai ya sallame. Mu a malikiya sallar shi ta yi.
Na'am.
An gane? Bai yi kowane salati ba. Ya yi tahiyar shi ta ƙarshe kawai sai ya sallama. Bai yi kowane salati ba, a malikiya sallar mu ta yi. Lakin dai ya bar abu mai alkhairi da yawa saboda cika sallah da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har al-Imam Shafi'i ma yana ganin farilla ce, dole ne. Har ana danganta wasu baitota zuwa gare shi, ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimi sharafi annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Tunda as-salatul ibrahimi, abin da yasa na fara da wannan, kaga wanda ma bai yi ba kwata-kwata sallar shi ta yi, to dan kai salatul fati ko wanda za ci sallar ba ba. Shine dalilin da yasa na fara da wannan magana. Na biyu, wato akwai abin da bana son shiga ne a cikin tambayar, saboda wani magana da na ga yanzu tana ta trending, ana ta ƙoƙarin so ake wai ayi muwazanan salatul fatihi da salatul Ibrahimiyya a falala da lada da daraja, wanda ni wannan fahimta ta ce zan faɗa. Ni a wurina ba na maganin amfani haka. Salatul fatihi salatin annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
As-salatul Ibrahimiyya salatin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi alaihi salatu wasalam shi ya koyar da as-salatul Ibrahimiyya da kanshi. Idan muka kalli maziya, to as-salatul Ibrahimiyya tana da maziya bisa kowane salati kaɗai, saboda ita ce salatin da annabi ya yi da harshen shi. Ya ishe ta falala, ya habbala, ya ishe ta falala. Amma ba wannan yana nufin kuma duk wani salati wanda ba a salatin Ibrahimiyya ba shi kuma kuskure ne, shi kuma laifi ne, shi ko bai da lada, shi ko bai da fadala. Wanda ya faɗi wannan shi ma yayi zalunci. Da haka dan ya fahimci abin da sahabbai ba su fahimta ba. Abin da ya faru lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da farlanci wajabcin yi wa manzon Allah salati, ya ce ku ji da kyau, salatin nan ni ma aiki na kenan, mala'iku ma aikin su kenan. Dan haka ni ba kowa nake so ya zo yi wa annabi salati ba, saboda shi lamarin annabi sai zaɓaɓɓe, muminai nake gayyata, ga takardar gayyata zuwa ga muminai. Shi yasa bai ce ya ayyuhal muslimuna ba, bai ce ya ayyuhan nasu, sai ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi.
Wa sallimu taslima. Ku yi mai salati, ku yi masa taslimi. Sai sahabbai suka ce to ya Rasulullah, alimna kaifa nusallimu alayka wa kaifa nusalli alayka ya Rasulullah. Ayar nan ta zo da umarnin mu yi maka abu guda biyu, mu yi maka salati, mu yi maka sallama. Sallama ka koya mana, mun san yadda ake yi, dan kana koya mana tahiyya kamar yadda kake koya mana Fatiha, dukkan mu haddace tahiyya. A ciki akwai assalamu alayka ayyuhan nabi, da haka wannan mun iya. Wa sallimu taslima mun iya, ka koya mana. Wa kaifa salatu alayka, ya ake yi maka salati? Ruwayoyi sun zo daban-daban daban. Ba zan yi ihalan mu zuwa ga wani littafi wanda ƴan uwanmu abokan cece ku ce za su yi ta maganganu a kai. Zan yi ihalan mu zuwa ga littafin da su ne ma suka bashi tsarki, shine tafsirin Ibn Kathir rahmatullahi alaihi. A je ƙarƙashin wannan ayar ta ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, a ga maganganun da yayi ruwayoyi daban-daban, zaka rasa wanne ne lafazi wanda shi din ne wanda annabi ya koyar. Wannan idan ya zo ya ce ga a yadda annabi ya koyar, wani in ya zo sai ka ji lafazin sun saba, wani in ya zo sai ka ji lafazin sun saba, amma dai dukkanin shi akwai ambata Annabi Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wani riwayar kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wani riwayar Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Haka dai ruwaya daban-daban daban. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su, akwai wani hadisi wanda masu tambaye suka ce da muka tambayi annabi wa kaifa nusalli alayka ya rasulullah, da yayi shiru har sai da muka damu dan me muka tambaye shi, ya daɗe bai musu magana, amma sai ya daga ya koya musu wannan salati. Abinda suke so daman su gane, shin ya wace kaifiya ake ma salati? Mu ne za mu yi? Dan yanzu sai Allah ya ce ka wa annabi salati, wallahi da manzon Allah bai koya mana ba za mu gane ba. Ka san inda iskalin yake? Kai wa annabi salati, ya za ka iya wa annabi salati? Ya za ka ce? Kaddara annabi bai koya mana ba, ya za mu ce? Cewa za mu yi annabi maka salati? Ko ya za mu ce ne? Dan haka dole suka samu ruɗuwa, wayya ne ne wannan abun, menene za mu faɗi? In mun faɗa sai Allah ya ce to mun yi. Yadda annabi ya koya wa sahabbai, wallahi da bai koya ba, ba wanda zai iya salati haka, saboda duk wanda ya shi haka zai ce har yanzu bai wa annabi salati ba. Tunda ya an ce Allah yana yi da ko mala'iku suna yi, sai aka ce kuma ku yi. Da annabi ya tashi koya mana sai ya cewa ya ku ce Allah ka yi, kaga har yanzu ba mu yi ba. Da Allah ya ce mu yi sai muka mai da muka ce kai ma kai mana. An lura? Ai sai muka gane ashe ba wanda zai iya wa annabi salati. Wannan dai Allah da ya ce ina masa shi kadai ne yake wa annabi salati. Duk wanda yake so zai wa annabi salati sai dai ce Allah yi. In ka lura da ni ko kai ne muka zo muka yi salati a irin wannan sai ga kamar ba mu yi ba ne. Allah ya ce mu yi sai muka ce to Allah ka yi. Allahumma salli, shi kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu. An yi exchanging umarni fa. Ya ce ku yi sai muka ce to ka yi. Sai annabi ce to in kuka ce mai yayi kuma kun yi. Wannan shine abin da sahabbai suke so su gane. Okay, haka ne. Wa kaifa salatu alayka, ya ne ne ku ce mai yayi, shi ya san ya zai yi. To da suka gane wannan shi kenan suka samu kaifiyar salati. Shi yasa zaka samu sahabban manzon Allah da yawa ba a salatul Ibrahimiyya suke yi ba. Da yawa ba a salatul Ibrahimiyya suke yi. Da salati ibrahimiyyi shi kadai ne salati yardajje, shi kadai ne salati mai fadla. Sahabban nan da ba a ruwaito suna yi wa annabi salati daban-daban ba. To bari ka ji ma duk rigimar gaba ɗaya har waɗanda suke jayayya da mu akan salatul fati. Ku yi haƙuri.
Zan kama sunayen wasu, dole ce, dan a babu misali. Duk mai sauraron Malam Jafar ya yi kaɗan ya ce ya ji karatun Malam Jafar da ya buɗe da salatin Ibrahim. Babu. Shi ma yana da nashi salatin, ko dai ba alfatihi ba ne, to yana da salatin Ja'fari yana zato. Malam Balalau baya buɗe karatu da salatin Ibrahimiyya, shi ma kila yana da nashi as-salatul balalawiyya. Malam Kabiru Gombe baya buɗe karatun shi da as-salatul Ibrahimiyya, kila yana da nashi as-salatul Gombiyya. Zaka iske kowanne dan izala babban ma yana da nashi salatin da yake karatu da shi. Shin da as-salatul Ibrahimiyya shi kadai ne yardajjen salati a wurin manzon Allah, shi kadai ne yardajjen salati a wurin Allah? Ashe da mu da muke al-fatihi da su da suke al-balalawiyya, duk mun yi, mun zama da sai mun yi na annabi, mun zo mun yi namu. To amma ni abin da nake so, duk da wannan bayanin da ni a babu ladabi, a babu ladabi, bai kamata a zo ana ci wani magana ta da jijiyar wuya, salati ibrahimi ya fi salati fati, salati fati ya fi salati Ibrahimiyya. Dan Allah mu haƙuri, mu yi fata kowanne Allah ya amsa. Dan Allah mu yi fata wanda ya salati Ibrahimiyya Allah ya amsa, wanda ya salatul fati Allah ya amsa. Dukkan mu mun haɗa kan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Muhammad, na'am.
Salati ya ƙare fa daga nan. Ba Allahumma salli ala Jibrilu ba, ba Allahumma salli ala Shehu Tijjani ba, ba Allahumma salli ala Ibn Taymiyyah ba, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Abin da ya biyo baya kawai ɗauko shi ka ɗora, ƙarin bayani ne wallahi. Duk abin da ya bi baya ƙarin bayani ne. Wani idan yayi ƙila wallahu a'lam daga dalilan da yasa ake ganin fifiko na irin salatul fati, wani idan yayi salatin har ya riga ya gama sai ɗauko katon masaki ya fara addu'a da shi, salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa kaza wa kaza. Na yi salatin amma kan in tafi gaisuwa da neman iri, ina dan neman iri. Wani sai zo ce Allah salatin da zaka wa annabi Muhammadu kar ya wuce irin wanda ka wa Ibrahimu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani sai zo ce salatin da zaka wa annabi Muhammadu sai da wa annabi Muhammadu kirayi. Sai ce kuma Allah na san Muhammadu yana da kadari wurin ka fiye da Ibrahim, to ni ba ina so a auna salatin da ma'aunin da aka wa Ibrahim ba ne. A auna salatin da ma'aunin da girman su ɗaya da darajar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine alfaji hatta qadrihi wa min daril azim. Ila in muka kalli ta wannan fuskar za mu iya cewa da ma'auni za a ɗauka, sai ka ce Allah kai wa annabi salati bandir ɗaya na ‘yan dubu dubu. Wani ce Allah kai wa annabi salati bandir ɗaya na ‘yan dala ɗari ɗari. To da Allah ku je a yau canji.
Yau.
Wa ya samu da yawa? To wancan ya ce kai wa annabi salati amma dai ma'aunin kar ya wuce irin ma'aunin Annabi Ibrahim. Wani ce kai wa annabi salati amma ma'aunin ya zama irin ma'aunin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi.
Sai wani ce to ai wancan na Ibrahim din ai annabi Muhammad ya ƙwarshe ce to ai kai me kake so ce maka da annabin da yake ta la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, wanda ke karkuce na bi annabi Yunus, kai baka san annabi ya bi annabi Yunus ba, to ya ce karkace ya bi, amma wallahi ya bi, wallahi ya bi, wallahi annabi Muhammad ya bi annabi Yunus, haka ne? To yau da ya ce karkuce na bi annabi Yunus, yanzu sai na ce wallahi annabi Muhammad ya bi annabi Yunus, na yarda ƙarya na faɗa, amma kuma yana faɗi saɓanin abin da manzo Allah ya faɗa.
Na'am. Na'am.
To me yasa na faɗi saɓanin abin da manzo Allah ya faɗa? Saboda annabi ya faɗa ne kila babu tawazu.
Na'am.
Ai ba zai faɗi fiye da haka ba ai. Amma ai ni da kai ba mahaukata ba ne. Da za mu ce annabi Muhammadu bai fa annabi Yunus ba, ai ba za mu faɗa ba.
Ina wane halitta.
To wannan shine kawai, in ma har da wani ma'auni da za a iya yi faɗa, amma dai dan Allah babu ladabi, abin da aka jiyo shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana da wannan nisa.
Na'am.
In kuma ana maganan to duka dai salatin annabi. To shi yasa nace ba zan so shiga dan kila mai tambayar abin da yake so a mai da hankali a kai. Kila ni ma ya ji matsayata, wani salati zan ba fifiko tsakanin alfati da al-ibrahimi, dukkan su salatin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Kuma wallahi yau da za ka yi salatin fatihi dubu sai Allah ya amsa ko ɗaya. Me amfani?
Da zai kai salati Ibrahimiyya 1000 sai Allah ya amsa ko ɗaya, me amfani? Amma in kai alfatihi ɗaya Allah ya amsa, Ibrahimiyya ɗaya Allah ya amsa, kai ka ci riba ai. Dan Allah mu daina rigima tukuna, mu bari ma a anshi aikin. Muna fata Allah ya amshi ayyukan mu, da wanda ya salatul Ibrahimiyya, da wanda ya salatul fati, da wanda dukkan salatoci, dukkan salatoci Allah ya amsa. Na ga ɗazu wani abu da ya ban mamaki. Mutane saboda ta'assubancin addini yana nema ya sanya su yi ridda ba su sani ba. Wallahi wallahi. Wani na ga an sa hoton shi, an yi wani rubutu haka a jikin wata flyer haka, wai yana ce shi wallahi wai national anthem. Wannan iskanci na Najeriya, ko da yake kasa ta ce bai kamata ya faɗi haka ba, taken Najeriya. Wai ya ce ya fi masa salatul fati. Amma ya san a cikin salatul fati akwai Allahu, akwai Muhammadu. Kuma wallahi wannan Allahumma na cikin salatul fati shine Allah da yake bautawa, shine maganar. Sayyidina Muhammadin ɗin nan na cikin alfatihi din shine annabi Muhammadin da yake bin addinin shi, wallahi ba wani annabi Muhammadu ba ne da. Kuma ko ya yarda ko bai yarda ba, annabi Muhammadin nan nashi alfatihi ba ubulika ne. Ko bai yarda da shi da salatul fatihi ba, annabi Muhammadu alfatihi lima ubulika ne. Ko bai yarda da annabi da salatul fatihi ba, ya yarda annabi Muhammadu al-khatimi lima sabaqa ne. Ko bai yarda ba, ya ko bai yarda salatul fatihi, ya yarda mu annabi Muhammadu nasirul haqqi bil haqqi ne. Annabi Muhammadu alhadi ila siratillahi mustaqim ne, wa innaka latahdi.
La ilaha illallah. Allah ya saka da alkhairi.
To sai ce duk wannan annabi Muhammadu da sifofin nan saboda hizbanci na siyasa, siyasar addini an maida ta kamar fati. Kawai wani PDP yake, dan haka duk abin da gwamnati APC ta yi faɗuwa ce, asara ce, shi ba zai yaba ba. Wani APC yake, duk abin da PDP ta yi faɗuwa ce, asara ce, ba zai yaba ba, wal iyasu billah. Yanzu mai wannan tunanin da zai tsaya ya cire ta'assubancin addini, ya shiga ɗaki shi da shi ya tambayi kanshi tsakanin shi da Allah. In yayi bitan maganar nan ba zai gane girman haɗarin da ƙungiyancin addini ya jefa shi ba. National anthem, salatul fatihi, alal aqalli ko bai da alfati ba, ai ya yarda salatu. To salati kuma ta zama salatin da a cikin ta akwai Allahumma salli, irin yadda annabi ya koyar Allahumma salli. To dan haka al'umma, dan Allah dan annabi mu rage hayaniya. Rududi da juna dole ne, amma ni abin da nake so raddin ya ɗauki sufa ta hankali, sufa ta ilimi. Kar ya zama a ƙoƙarin yin a jayayya da khasam ka zama kana malami amma kana magana irin wanda jahili ma yaji sai ya dafa kai a wurin billahi. Wallahi jahili ma yaji a ce wai national anthem ya fi salatul fati, wallahi in dai mai hankali ne zai dafa kai a wurin billahi. Jahilin ko na wancan ɓangaren ne. To da Allah ba raddi aka hana ba, abu ne mai kyau, mu ma duk kayan mu ne, duk muna dan tabawa in ya samu. Amma dai a riƙa yin shi na hankali da ilimi da abin da dai za a ceci al'umma, ba kuma yadda za a sanya su cikin hadari ko a sa kawuna cikin hadari ba. Allah ya tsare mu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da aka ji ya warware zarar da abawa game da cece-kuce da ake yi game da Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya, inda magana a yanzu babu maganar da ta yi trending, take trending a social media akan wannan batu na Salatul Fati da Salatul Ibrahimiyya da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi. An ji yadda a Sheikh Munir Adam Koza ya fito ya warware zare da abawa akan haka, sannan kuma an ji yacca Sheikh Munir Adam Koza ya yi zazzafan raddi ga malamin nan da ya fito yake cewa ai shi gwanda na National Anthem da Salatul Fati, inda Sheikh Munir Adam Koza ya nuna cewa sam wannan magana ta wannan malami ta kauce hanya. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, sannan ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.